Ba ni na faɗi maganan nan ba. Wannan da na ci gaba da wannan magana ta saduwa saduwa, sai na tura wajen kwamishinan 'yan sanda an bani 'yan sanda don su riƙa gadi na saboda farmakin mata. A iye, haka za mu da kuku mata. Daga na ce kar ku hau sama shikenan sai ku fara maganganu kuna surutu, wai Allah wai sai sun hau. Wata ma kira take wai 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 hawa sama ya fi daɗi. Gaba ɗaya dama ina kallon ku, ina kallon ku shiru shiru. Wasu sun yi maganganu da yawa. Wani ya ce ƙarya kake, wata ma cewa ta malam sai dai duk abin da za ka yi sai mun yi. Kai in gaya muku akan magana kan mace ta hau sama, sai da akwai lokacin da na zo da mota ina tafiya nan Zurot nan Kano, kawai sai ga wasu mata a cikin babban motar su ta ma fita, wai ku tsaya ga dakta, kai dakta shi ne kake wa'azi kake cewa wai kan mu hau sama ko? To wallahi tallahi ka ƙara wannan magana kan ma ka ƙara yi. Na ce ranke da ɗayan Allah da an nena. Muka dai ɗan yi raha aka yi wasa da dariya. Abin ya kai ga haka. Wata kuma kirkiri ta bugo mu waya ta ce dan girman Allah wannan bidiyo da ne magana kan mata su hau sama ungoji. Saboda lallai wai ashe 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 ba yadda na zata ba. To ku kwantar da hankalinku.
Baka isa kai minti 5 kana tarawa da iyalinka ba in dai kana istimna'i. Me dalili? Dalilin farko, kwakwalwarka ce take sawwara maka kawai ka kawo mani ba tare da mace ba. To kai ba macen amma kake ƙoƙarin kake ƙaƙalo sha'awa har ka ƙaƙalo ta ka saba wa kanka maniyin ya zuba. Ka kai kanka ka kashe kanka kenan. To idan macen kuma ta zo, to wannan kuma ko minti ɗaya ba za ka ban kana istimna'i. Wannan matsalar da take kanta da ta kawo, to in kana so ka magance wannan matsalar, to shi wannan akwai magani wanda in Allah da za ka warke. Amma maganar a ce wai ga maganin daina istimna'i babu. Sai dai muna da maganin da idan ka yi amfani da shi, idan kika yi amfani da shi, cutarwar da istimna'in ya sa miki ko ya sa maka, insha Allah za ka warke. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin wayan mu da ake turo mana don tambaya 08144613030 ko 08022999691.
Wani miji ya ce shi daga yanzu ba zai hau saman ba, za ta hau saman ba saboda akwai illa. Shi ne ta ce tana da contact ɗina za ta bugo waya a goge. Na ce inna lillahi, yanzu maganar likitanci ne ma take ta zama bala'i. Ba fa ni ne na faɗi maganar nan ba fa, malaman musulunci ne fa suka faɗa. Ga wannan littafin sunan shi Tibbun Nabawi, a Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Shi ya faɗa, likita ne kuma malami, shi ya tabbatar, ba ni ne na faɗa ba. Ku duba cikin Qurratul Uyuni da na karanta, nan suka faɗa, malamai ne likitoci. Wannan gaba ɗaya an yi bayani ne akan saduwar aure. Duk wani ilimi da ka sani na saduwar aure yana cikin nan. An koyar da komai yadda ake saduwar aure, amma da larabci ne. Za mu karanta shi amma a YouTube nan wajen abun. Wannan Ar-Rawdul Atir, nan su suka faɗa waɗannan littattafan. Ɗibbun Nabawi na Imamu Suyuti, wannan wanne ne? Ba shi ba. To Ɗibbun Nabawi na Imamu Suyuti, Ɗibbun Nabawi na Imamu Zahabi, Ɗibbun Nabawi na Imamu to shi wannan bai faɗa ba, na Abi Nu'aym al-Asfahani, shi ba bai sama. Har yanzu maganar mu tana dan ba mu janye ba, ba mu muka faɗa ba, ilimi ne ya tabbatar. Sannan masu cewa wai nisa'ukum harfun lakum fatu harfakum anna shi'tum, su ma suna da gaskiya. Allah ya ce matan ku gonakin ku ne, ku je a sama su muku bankare, su muku a rigingine, ko mata yaya ne ku yi, ba a hana ku ba, ba haramun ba ne, ba ku yi laifi ba, dan mace ta hau sama ba a yi laifi ba. Amma a fannin kiwon lafiya za ku cutar da jikinku. Muna magana ne akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Saboda haka akwai Ar-Rawdul Atir na Sayyidi Nafazawi, Allamatu Ash-Sheikh Sayyidi Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad An-Nafzawi.
Wannan littafin littattafai biyu ne. Akwai kuma Kitabul Idah. Akwai Kitabul Idah, din maganar saduwa ne. Akwai Nuzhatul Khatir, Ar-Rawdul Atir fi Nuzhatul Khatir na Nafzawi, duk sun yi maganganu. Yanzu ga babi na shida, fi kaifiyatil jima'i, yadda ake yin jima'i, saduwar aure. Style style malam, yi wai wani style waɗanda da yawa daga cikin masu cewa wai sai mata sun hau sama a blue film suka kallato galibinsu. Su kuwa yan blue film sun san daɗin saduwa aure ne ma, su yan kasuwa ne ai kawai. Su yi blue film su yaɗa, su sa a kalla, su samu kuɗi, shine kawai aikinsu. Ba suna lura da lafiya mai kyau mara kyau ba, ba sa lura da wannan. Amma gashi ga yanayin la ilaha illallah. Barin karanta muku wani da wata magana da larabci, amma ba zan fassara ba, na daina fassara yanzu tunda dai cewa ake yi ƙarya nake yi. Barin karanta da larabcin, ka je ka kai wa malami ya karanta ma. Qala ba'dul hukamai idza aradta al-jima'a falqil mar'ata fa alqil mar'ata fa alqi mar'ata ala al-ardi wa huzzaha ila sadriha muqabbilan li famiha wa raqabatiha massan wa addan wa bawsan fi sadri wan nuhudi wal a'kani, la ilaha illallah, wal akhsari wa anta tuqabbiluha, la ilaha illallah, yaminan wa shimalan ila an talina yadaha wa tanhalu, fa idha ra'aitaha ala tilka al halati aw lij fiha ayraka, fa idha fa'alta dhalika ta'ti shahwatukuma jami'an wa dhalika yuqarribu shahwatu lil mar'ati. To kun ga nan da an banna a hankali, an banna a hankali, da nan wani shawarwari ne tsakanin me ake yi wa macen ma, abin da za ka yi mata ba zan faɗa da Hausa ba gaskiya. Akwai huzzaha ila sadriha. To barin faɗa ɗaya ka jawo, ba zan faɗa ba dai. Huzza muqabbilan lifamiha, nan kaga taqbil su kisin ne ko, wa raqabatiha, da kuma inda za ka yi kisin ɗin akwai wani waje da za ka yi mata massan wa addan wa bausan. Kiss ɗin ma akwai kiss mai haɗa da cizo, ba fa gartsa mata cizo za ka yi ba. Akwai cizo, akwai massan, akwai tsotsa.